Ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗauki ɗan wasa Nkunku daga RB Leipzig kan fam miliyan 52. Chelsea ta ɗauki ɗan ƙwallon tawagar Faransa Christopher Nkunku daga RB Leipzig kan fam miliyan 52. Mai shekara 25 ya ci ƙwallo 16 a wasa 25 a gasar Bundesliga a kakar da ta wuce. Nkunku, wanda ya buga wa Faransa wasa 10, shine na farko da sabon kociya Mauricio Pochettino ya ɗauka tun bayan da ya koma Chelsea a watan Mayu. Nkunku, wanda zai koma Chelsea daga ranar 1 ga watan Yuli, ya ɗauki Ligue 1 guda uku da French Cups lokacin da yake taka leda a Paris Saint-Germain. Daga baya ya koma RB Leipzig a shekarar 2019. Shine aka bayyana a matsayin gwarzon Bundesliga da fitaccen ɗan ƙwallo da ƙungiyar 'yan wasan ta Jamus ta zaɓa a shekarar 2021 da shekarar 2022. Bayan da ya ci ƙwallo 20 sannan ya taimaka aka zira ƙwallo 15 a league ɗin. Nkunku ya ci ƙwallo a wasan ƙarshe a gasar German Cup a watan nan, inda RB Leipzig ta lashe kofin karo na biyu a jere. RB Leipzig ta ƙare a mataki na uku a Bundesliga, kenan za ta wakilci Jamus a gasar zakarun Turai mai zuwa. Nkunku ya fara bugawa Faransa ta mola, amma bai buga gasar kofin duniya ba da aka yi a Qatar a shekarar 2022 sakamakon raunin da ya ji. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, Manchester City da Chelsea da kuma Liverpool dukkaninsu sun yi yunƙurin sayan ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Fede Valverde ɗan Uruguay a kakan nan. Fulham na son sayan ɗan wasan tsakiya na Brazil Fred daga Manchester United. Ita kuwa Everton za ta nemi sayan mai tsaron ragar Crystal Palace ɗan Ingila Sam Johnstone idan Jordan ya bar ƙungiyar. Leicester City ta yi wa ɗan wasanta na tsakiya ɗan Ingila James Maddison farashin sama da fam miliyan 50, yayin da Tottenham da Newcastle ke nuna sha'awarsu akan ɗan wasan. Ita ma Manchester City na dab da cimma yarjejeniya da matashin ɗan bayan nan na RB Leipzig Josko Gvardiol ɗan Croatia mai shekara 21. Ita ma Newcastle na neman kawo ƙarshen zawarcin da take yi wa ɗan wasan tsakiya na Inter Milan da Italiya Nicolas Barella. Crystal Palace na son Roy ya ci gaba da zama a ƙungiyar a matsayin kociyanta. Newcastle za ta nemi sayan matashin ɗan wasan gaba na Jamus Derry mai shekara 20 daga Hertha Berlin. Arsenal ta tattauna da Southampton ko za ta sayan mata da matashin ɗan wasanta na tsakiya Lavia ɗan Belgium mai shekara 19. Paris Saint-Germain na son sayar tsohon ɗan wasan Liverpool Georginio Wijnaldum a kakan nan. Ɗan wasan Holland ɗin ya yi zaman aro a kakar da ta gabata a Roma. Ita ma Fulham ta yi wa ɗan wasanta na tsakiya João Palhinha farashin fam miliyan 90, yayin da West Ham ke nuna sha'awarta kan ɗan wasan na Portugal. Leeds United ta kawar da batun naɗa kociyan West Brom Carlos a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar. Tsohon kociyan Crystal Palace Patrick Vieira na ɗaya daga cikin waɗanda Leeds United ke neman ɗauka a wannan kaka.